Game da mutumin da yake da matsala a mara, ko da ciwo irin na prostate ne ko sanyi, in har za ka sha ƙaramin cokali da dare kafin ka kwanta, da izinin Allah za ka samu sauƙi. Na biyu, yana kare mutum, yana ba wa mutum kariya sosai da izinin Allah daga cuta na diabetes, kuma ko da kana da shi, in kana sha ana samun sauƙi. Na uku, yana taimakawa mutum duk wasu ƙananan cututtuka da suke jiki. An gane cewa mutanen ƙasar China da mutanen ƙasar Koriya ta Kudu ko ta Arewa suna amfani da shi ne duk lokacin da suka ga rashin lafiya ya daɗe a jikin mutum, yana wahala akan shan magani. Su kuma mutanen wasu yanki na China, mutum yana ajiye shi ne ma abin sha a matsayin rigakafi na kowace irin ciwo. To wannan magani Allah ya sa masa albarka, da malaman musulunci suka gane amfaninsa, sai suka ce ai dama shi maganin musulunci akwai nassi wadda manzon Allah ya faɗa, akwai kuma tajruba wadda mutanen kirki suka binciko. Bayan nan wani lokaci kuma akan samu namiji yana da matsala a mara, wadda har a ce ƙwayoyin halittarsa sun samu matsala. To abin da suka ce a nan shine, suka ce duk mutumin da ya samu ƙwayoyin halitta har likitoci suna masa kallon ba zai haihu ba, suka ce abin da ake buƙata shine ga maganin da ake ga in Allah ya sa mutum ya amfani da shi, duk ciwon sanyin da yake da shi, ko fitsarin jini kake yi, in kai amfani da shi na sati 4, Allah da ka rabu da ciwon. Aka ce menene shi? Suka ce mutum ya samu 'ya'yan zogale, amma 'ya'yan zogalen kar ka ɓare shi a jikin wannan gidansa, da ganyen da 'ya'yan da wannan gidan za a haɗa sai a nika. Idan aka nika ya zama gari, sai a tankaɗe. In aka tankaɗe shi, sai kuma a samu garin zogalen, shi ma sai a tankaɗe. Wannan 'ya'yan zogale ake buƙata da safe kafin ka karya, ka samu ruwan zafi da bai wuce kofi guda ba, sai ya tafasa, sai ka zuba cokali ƙarami, sai ka rufe. In ka rufe sai ya samu minti 5. Ba za ka ɗaura shi akan wuta ba, saboda zafin wuta zai kashe sinadarin magani. Amma in ruwan zafi ya tafasa, aka tafasa, aka zuba, aka rufe shi, tururin bai fita ba, wannan zafin ruwan zai iya dafa maganin, kuma abin da ake buƙata ya bayar. Da sai aka ce da safe ana so ka ɗauka ka sha, in ka sha kar ka ci komai sai bayan awa ɗaya. Shi kuma garin in ka karya da awa ɗaya, sai ka ɗauki ƙaramin cokali, shi ma sai ka zuba, sai ka sha. Suka ce to mutumin da zai haka da safe, da yamma ya sake shan 'ya'yan zogale, da zai sha ganyen zogale, suka ce ko yana da cutar mafitsarar da an ce sai an sa masa roba, kuma ko da an sa masa roba, idan ya yi sati 4 yana wannan, da izinin Allah ko roban ya fita da kansa ko a cire masa. Wannan maganin da nake gaya muku na yanzu zogale, yanzu capsule ɗinsa a kuɗin Najeriya naira sai ka sayi shi 15,000 ko 14. Idan har za a mana capsule ɗinsa a kawo, mu da muke da shi me yasa ba za mu sarrafa shi ba? Duk waɗannan itatuwa da kuke gani wanda suka kewaye garin nan, in aka gaya ma amfanin su za ka yi mamaki. Yanzu wannan bishiyar dalbajiya da kuke gani, ƙasar Indiya a shekaru da dama da suka wuce, da damuwa ya yi damuwa, suna buƙatar da za su dinga kawo wa iyalansu tazarar haihuwa. Suka ga in sun yi na likita ana samun matsala da rikicin jini. Sai aka tara masana itatuwa, aka ce mun ba ku aiki, ku binciko mana itace ko ganye ko sai wanda zai iya mana tazarar haihuwa ba tare da mace ta cutu ba. Sai aka samu wasu daga ciki suka kasa kansu a bincike kashi biyu. Sai wasu suka ce to ku ku je ku ɗauka mana bishiyar maina ko dalbajiya ku mana bincike a kai. Wasu kuma a ciki suka ce ku ku je ku ɗauka mana bishiyar gwanda ku mana bincike a kai. Wayanda suka ɗauki bishiyar maina sai suka ce sun gano duk matan da aka cire 'ya'yan maina, aka cire man da yake jikin 'ya'yan maina, awa ɗaya kan ta kwanta ta sha ƙaramin cokali, awa ɗaya kan ta kwanta ta samu auduga ta sa a jikinta, suka ce in za a sadu da ita a wannan daren, duk abin da ya shiga jikinta ba zai iya bata ciki a wannan lokacin ba, sai dai in ya shiga ya fita. Shi kuma namiji aka ce to wa'ancan masu 'ya'yan gwanda kuma suka ce su kuma sun yi bincike sun gano duk namijin da daddare kafin ya kwanta zai sami 'ya'yan gwanda a ɓara ledan da yake jikinsu, ka ci 'ya'ya 15 a daren ka kwanta, to ko ka sadu da mace, ƙwayoyin halittarka ba zai iya ba wa mace ciki ba, Sinadaran sun ƙarfin 'ya'yan gwandan ya cire abin da zai bada ciki. Wannan bincike da suke kenan akan itatuwa. Ita kuma hukuma da ke buƙatar ta ci gaban al'umma, sai suka haɗu akan wannan, sai suka kasa gida biyu, suka auri wasu magidanta, suka ba wa matan su yi amfani da man dalbajiya a ɓangaren su na mata a ga tasirin binciken. Aka sake auro wasu mazaje, aka ɗora su akan 'ya'yan gwanda, aka ce su ma ana so a ga binciken. Sai da aka samu shekara 2, matan da suke amfani da man 'ya'yan dalbajiya ba su ɗauki ciki ba, mazan da suke cin 'ya'yan gwanda, matan da suke tare da su ba su samu ciki ba. Sai aka dakatar da wannan amfanin, sai aka ce kuma su ci gaba da mu'amala da iyalansu. Cikin kankanin lokaci sai aka samu kowa ta samu ciki. To waɗannan suna daga ciki bincike da ake yi akan itatuwa da magunguna. Akwai wata bishiya, ban sani ba ko a garin nan kuna da ita, wata za ka ganta doguwa, mu a can muna ce mata masquerade. Mai sunanta? To wai akwai a gidan Malam Abdullahi. Malam Abdullahi, bishiyan gidan kan nan.
Wata kai wata girma mala. Akwai da wata girma aka magana. Zan kai ga
Wanda kwatanta musu yadda take, sunanta ana.
Ai sun san ta, sun san ta wannan. Abu ya rage sun ta. Wannan dogon ne.
Ina magunguna nan? Ina wala? Ina magunguna?
Ganin cewa lokaci ya kura.
Ina magunguna? Can gida?
A ratot.
Na.
Nake cewa za mu ɗan jinkirta magariba wa mutane bayani, ko kuma a'a, za mu ɗan dakata nan da minti kamar 45 za a kai sallah a ko kai za
A mu ɗan jinkirta a sallami kowa ya tafi.
Da shi kenan.
Ba sun gane ta. Sai sun ce ko ina akwai ta.
Tai, kun gane bishiyan ko?
Wata bishiya ce?
Wata bishiya doguwa akwai a gidan Malam Abdullahi. Wata doguwar bishiya.
Ba turare ba.
Ba turare ba ne.
Na'am.
Assalamu alaikum. Dalilin da yasa nake so ku san wannan bishiyan, kuna ji na? Allah ya mata albarka tun daga ganyenta har zuwa sassaƙin jikinta har zuwa saiwanta.
Na'am.
Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da Allah. Idan yanzu kana da mutumin da yake da diabetes ko tension, hawan jini ko ciwon suga, ko mutumin da yake da matsala na asma, ban sai da kuke cewa asma ba, ko mutumin da yake da matsala na ciwon numfashi, bronchitis, ko sanyin kashi na arthritis, in ka samu ganyen guda 20, ka samu ledar fiye wata da bai wuce guda uku ko huɗu ba, aka tafasa. In yanzu kana da mara lafiya sai aka ce ciwon malaria, haka kuke cewa ko? Aka ce malaria ta kada shi. In ka ɗauki ganyen guda 20 aka tafasa da ruwa ka bashi, suka ce da izinin Allah duk wata malaria da hawan jini da yake da shi za a samu sauƙi. Akwai wani mutumin wani gari ana ce magarin Doso, yana Cote d'Ivoire ne. Yau ba a yi sati ba suka turo ba wakili tun daga can ya zo har Bauchi ya samu. Ya ce min yana da cutar diabetes, ya ce ya kai shekara 8 da shi. Ya ce wallahi ranar da ya ɗauki ganyen guda 20 ya tafasa ya fara sha, ya ce Allah cikin nasararsa da ikonsa a wannan lokacin bai yi sati ba da ya je likita sai aka samu shugansa takan kai 11, 12, sai aka damu sugansa ta dawo kusan 5.5. Sai likitan ya tambaye shi, ya ce me sha? Ya ce likitan ba musulmi ba ne. Sai ya ce maganin musulunci ya sha. Sai ya ce shi ma ya kai shi ya sha maganin musuluncin, kuma ya daina shan maganin sai ci gaba da shan wannan.
Ya ce likitan ba musulmi ba ne, amma ya ce masa ya ci gaba da shan magani. To idan musulmi zai sha magani da sunan addini a matsayi, ai kowane irin magani kana cewa bismillah ya zama na musulunci. To haka mai hawan jini, to shi kuma sassaƙensa da saiwarsa, duk namijin da yake matsalar ɗaukewar sha'awa, ko da ta lalura ce ko ba ta lalura ba, akwai abin da Bahaushe yake cewa sabis ko? Idan ka samu sassaƙen ɓawon da bai wuce faɗin hannuna ba, sai wanda bai wuce tsayin hannuna guda biyu ba, ka samu ruwan da bai wuce fiye wata guda 6 ba, a samo citta kaɗan da tafannuwa. Me yasa ake sa tafannuwa? Tana faɗa da duk wasu ƙwayoyin cuta. To in aka tafasa ya tafasa sosai, abinda ake buƙata guda ɗaya, kullum ana so ka samu kofi guda, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma. Hatta yara da kake da su ko matar da take da matsala na ciwon fibroid, mu kuke ce masa fibroid, mu kuke ce fibroid, fibron ko? Ɗauka ka bata, ka ba da sa. Wato ba a so ka sha magani yau gobe ka ce za ka warke. Ƙa'idar magani na ice ko ganye, in dai har ya shafi gargajiya ko musulunci, suka ce ana so daga sati 4 ne zuwa sati 8. Domin a sati 4 ne ya fara sabawa da jikinka, a sati 4 cikon na 4 kuma zuwa sati 8 shine ya fara nemo abokan gaban cutar da suke jikinka ya faɗa da su. To ita bishiyar gwanda me amfaninta? Ganyen gwanda na farko in kana tafasawa kana sha, yana maganin ciwon zuciya, yana maganin ciwon diabetes, yana maganin malaria. Sannan kuma yawan tafasa shi a sha da tafannuwa yana maganin ciwo na prostate, shine ciwon toshewar mafitsara. Shi kuma saiwan bishiyar gwanda in ka ciro shi ka wanke, aka sanya shi a cikin ruwa ya kai awa 9, suka ce da izinin Allah in kana shansa duk matsalar da yake mara ka insha Allah ka samu sauƙi. To ita isoma me ya kamata ka yi amfani da ita? Shine ɗazu muka yi magana akan madara da ganyen zogale. To shi kuma matsala na ƙarshe da muke so mu tattauna a kai shine wani lokaci ana samun mutane suna da matsala na burudul uyun, shine suna da matsala na ido. Wani idansa zaka samu yana masa ƙaiƙayi, wani kuma idansa zaka samu yana masa hazo-hazo. To wannan ido da yake ƙaiƙayi ko idon da yake hazo-hazo, abin da ake buƙata, akwai mutumin da kuma yanzu baya iya gani sai ya sa tabarau, akwai mutumin da kuma baya ji sosai, kuma kunnan ba matsala ya samu ba. Abin yi kuskure, za a iya hawa mashin yanzu yanzu a je a samu mana, me kuke ce ba toilet paper?
Shi ne.
Papier hygiénique.
Akwai shi za a iya samu yanzu yanzu?
Ana iya samun shi.
To a kawo mana yanzu fa ne To a kawo.
Eh, na gane.
Yanzu muna son mutum guda 3 ko 4 wayanda suke da matsalan gani. Waye muke da su wanda suke da matsalan gani? Wanda ba su gani sosai. Yana ciki? To tsaya. Sai waye kuma? A ranka daɗe ka zauna da a same ka.
Kamar mu wajen karatu.
Na'am.
Yanzu kama ƙasar da suna da ganin su daban, kamar su suke likita.
Na'am.
Sati ɗaya sun sati da Na yi kuma dangar suna ta yi.
Na'am. Na'am.
Amma wannan ita tana da ganin mai kyau. Amma wannan ganin da ita shi ya rage ƙwarai.
Na'am. Maganin
wani bai su kamar tana da wasu na da kamar kapsu bis kamar 4 bisa 10, wasu kuma su kamar tocin suna da kamar 8 bisa 10. Kaga cikin da rage.
Gaskiya ne. Maganin zai raka Zai insha Allah.
Yasa. Amma kamar zan tuka wani mota ko zan wani hito wani abu ba da dan bai danganci karatu ba, to ba matsala ko.
Shi aikin maganin ya wanke ido, ya cire datti, kuma matsala na wanda baya gani sosai ko idan yake damunsa aikinsa kenan. Insha Allah. Masha Allah. Sai ku zauna za a kawo insha Allah. Insha Allah. Ai za rage ne za a je a kawo abin sharewa ne. Eh, ku zauna. Ku zauna za a je a kawo.
Sannan na uku, muna so a masal a nan wajen muna son mutane an je gawa barakallah.
Zai buɗe mota ne da
Ok. Sannan bayan nan abu na ƙarshe da Allah muna so kowa ya zauna a inda yake. Kowa ya zauna A inda yake.
a inda yake.
Muna so wannan magani za a zo yanzu a raba wa mutane. Amma daga cikin abin da muke buƙata na farko shine shi wannan magani yana da ayyuka guda shida a jikin mutum. Na farko, yana magani kuma yana ba da kariya a cutar diabetes. Na biyu, yana da tasiri sosai da sosai akan matsala na abin da ya shafi matsala ta mara. Na uku, yana taimakawa mutum akan cututtukan da suke cikin jini. Na huɗu, na biyar, don mutumin da yake shansa ko da lafiyarsa kalau, suka ce kuzari da lafiya zai samu. Yasa je dan kana ce na yi son zuciya, sai na ɗauka sai na bawa shi, saboda na san zai zo mana da result. Na? Alhamdulillah. To barakallahu. To amma ku sani daga cikin rabon da za mu yi, duk mai mata ɗaya ba za a fara bashi ba. Daga mai mata huɗu sai uku sai biyu. Mai mata ɗaya ma yana cikin layi ya fita.
A gyara.
Na? A yafe masa. To liman ya yi belin ku.
To shi kenan.
Liman ya yi belin ku. To liman, duk wani mai mata ɗaya ka yi belinsa. Allah ya saka ma. To, Allah Isa, ina ne hannun dama?
Nan ne.
To ɗauki maganin nan. A ledan za ka ɗauka, tun daga nan za ka yi. A'a, ka ɗauki mai yawan mai. Yawwa, ka fara tun daga nan.
Abdullahi isa.
A zai fara. Fara tun daga can hannun dama.
Sauri Abdullahi. Abdullahi.
A'a, tun daga can dungu haka manzo Allah ya tabbatar.
Na'am. Bari in tura ka.
Bismillah ya Allah.
Na'am, ci gaba da bayani.
Sai. Na'am. Ganyen gwanda.
Wanda da Masar ko ta Hausa.
Masha Allah, wannan maganan ka yana da muhimmanci. Yace wai gwandar gida ko ta daji? Gwandar gida.
Da ake samu a dawa ta Shi da kalgo a dawa.
Yawwa. Ita, a'a, ta gida.
A ta Masar.
Ta Masar.
Yawwa, na'am.
Wannan Masar kenan ko?
Papai.
Gwandar Masar.
Papai.
Yawwa, papaya.
Papai.
Oh, papai sunan da ko?
Eh.
Ba ta gona ba kenan.
Ba ta gona ba.
Na'am.
Ganyen ta.
Ganyenta.
Na farko, wannan maganin sai ku saurara ku ji ake amfani da shi. Wannan maganin yanzu ƙaramin cokali ake so mutum ya ɗauka. In ka ɗauki ƙaramin cokali sai ka sanya shi a cikin ruwan zafi, amma sai ka tabbatar da ruwan ya tafasa. Idan ka zuba sai ka rufe. Idan ka rufe shi sai bayan minti 5 tukunna sai ka sha. Mataki biyu, in ka sha da tukan ka yi daidai, in baka sha da tukan ba baka yi laifi ba, amma in ka sha da tukan ya fi amfani. Amma kai je da tuka ka sha ko ba tuka?
Cita.
To in ka sha da tukan ka yi, in baka sha da tukan ba yayi. Ku gane kuma, kusan matsalar mu na nan mutanen arewa, muna zuba ruwa kankani a magani. Dan ban taba ga inda ake shan Nescafe da kankanin ruwa ba a duniya sai a nan. Shi yasa mafi yawa a ƙasar Nijar babu wanda bai da cutar istoma. Saboda muna shan kafe da kankanin ruwa, kuma muna yawan shan Lipton. Kuma wannan shayin da ake shan sa ake masa sha kamar yadda ake shan wiwi zu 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 ɗin nan, sai ka ga ga ɗaci ga ba yawa. To wannan ya kamata komai in yayi yawa a jikin mutum yakan zama illa. To ruwan da ya kamata ka zuba, ka zuba ruwa wadataccen ruwa, kuma ya kamata kana shan sa kar ka kwanta. In ka sha ka samu awa ko minti 30 tukunna ka sha. Ka kwanta. Ba kawo abun ba. Ba.
An ce ka papier hygiénique. Amma Ibrahim.
Ya yi nisa kuma abu.
Papier hygiénique.
Ba wanda yake da shi yanzu a nan kusa? Akwai a mota? Eh, zai yi, na mota zai yi. A ɗauko mana shi zai yi. To, sai masu matsalar ido sai su fito. A kawo mana kujera. Eh, a kawo mana kujera. A sanya mana kujeru a nan guda biyar. A to shi kenan, ya isa, ya isa. Yawa ya yi.
Har mai kai wanda.
Har mai gaigayi ya yi. A koma gefe kai da a sama daga ba a bar manya su zauna. Ya yi nisa abin nan. A kira shi a waya mana jin ya yi nisa ne. Yawa. To masha Allah.
Ka ɗan kare kaɗan malam, bayan ka ake ɗauka. Yawa, kaɗan gefe kaɗan saboda a ɗauka.
Idan ka matso ta nan. Wancan kuma zai tafi ba.
Shi wannan ai saboda kuɗi.
Wannan shi ne aka je tuntuni? Tuntuni shi aka je aka samu? Tuntunin nan?
Dole ke bakin ne.
Ta ce shi ne tuntuni aka je neman sa?
A'a. Shi wancan bai ma zo ba wanda yake neman, ni daga baya ne gani saboda na ga.
Bismillah.
Wannan da ya nuna duka.
Eh, ana ganin shi. Kai, kai. Malam Isa. Ina kaɗan. Suka yi. Aka ji riƙen wannan ɗaya gefe.
Da Umar. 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 Wancan izini. Wancan izini. Izini.
Sosai. Ya canza? Ku buɗe sosai. Ya canza? To alhamdulillah, muna gode ma Allah madaukakin sarki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ido ya canza? Ya ka kalle. Ka juya mata. An samu canji? An samu canji sosai? Ida ba. An samu canji? To mu gode ma Allah. Shi kuma injiniya wanda ya ɗauki nauyi bukar, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. To shikenan, an sallame mu. Sai na ƙarshe.
To, shikenan, ku koma zauna.
Muna addu'a abubuwan da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Ubangiji Allah madaukakin sarki
Amin.
ya Sa mana a mizanin hasana. Wannan gari muna addu'a Allah ya sa albarka a ciki. Zauna mai addu'a. Yawa, duk wanda aka bashi maganin ido, assalamu alaikum, ba a sa shi da dare a kwanta. Ranka daɗe, ba a sa shi da dare a kwanta. Ba a sa shi da daddare a kwanta. Ana sa shi sai gari ya waye, da safe da yamma. Kuma in an sa shi ana so a sayi irin wannan tishu ɗin nan, kar a sayi mai hazo, a sayi mai kyau sai a goge. Insha Allah. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Akwai wani wanda na ce tafi zo gashi. Me za ka? Ai ba za ka ga mutum ɗaya biyu ba. Wannan babu kai. A'a, ina ran samu ka. Ai ba zai yi ba. Wannan ba zai yi ya fashe.
Shi wancan.
In an saka maganin ana so a bari minti 1 minti 2 sai a goge. Allah ya sa mu dace.
To za a yi
Malam.
Maganin ko?
Assalamu alaikum. Za mu ba Malam Abdullahi ya mana addu'a. Ai, wa Malam Sadiq. Za mu ba Malam Ishaq ya mana addu'a. Da fatan kuma abubuwan da muke yi, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuna ji na? Wannan maksudin haɗuwanmu a nan shine don mu yi abu mu taimaki junanmu kuma mu ƙarfafa junanmu. Muna addu'a Allah madaukakin sarki wayanda suka taimaka su ma Allah ya taimaka musu. Da mu sa su a cikin addu'a kuma.
Insha Allah sai sun samu ne
Da mu ba ma haka ne zai mana jawabi.
A mana jawabi. A mana jawabi.
Ƙasar jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna matuƙar murna da aka gayyace mu wannan taro mai muhimmanci. Kuma muka halarce shi cikin kyakkyawan murna kuma muka ji a kasuwa. Malam da ya zo daga Nigeria ya bar ayyukan shi, ya bar iyalan shi, kuma muna mishi matuƙar godiya. Zumunci kuma shi ne safara addinin musulunci ɗaukar shi. Wannan tarbiyya ce ta kirki, muna goyon bayan ta 100%. Allah Ubangiji shi ba shi ikon jagoranci cikin yadda addini ya yarda shi. Ma'ilmanta, bari ku ne kuka san abin da ya kamata ku faɗa ma al'umma don saboda su zamna lahiya. Wanda ya kama Qur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce ya zamna lahiya. Na zo azumi a sauran wani gashi nan ma ban shayi shi na wani malamin Nigeria ya ce a jama'a kuke zama duk littafi ko da wani ƙasa ya taho inda turanci ne kuna iya ko kusa abin da yake faɗi yana nan littafin Allah ba iya shi ba, kuma lokaci zuwa fiya na ya kusa. Rabu wannan abun ɗazu ya yi shiga min zuciya sosai, shi ne ba ni nazarin damar cewa insha Allah an na cewa ko wani samarin da sani sai na ce turo wani yaro wanda zai ƙara fahimtar da ni cikin daga ɗan abin da sani dan in iya cike karatun alƙur'ani in zan musulmi cikakke. Abin da ke so insha Allah ni dai lokaci zuwa lokaci aka gayyace ni irin waɗanda taro inda halin zawa insha Allah zan zo. Kuma lokacin da aka tambayi wannan duk abin da muka hikari muka wakilta, aka ce mu ne jagoran, mu ne shugabannin shi. Insha Allah aka ce a ba da shi da hisbillahi, insha Allah zan ba su guda ba cikin garma. Kuma dukkan sani gaba ɗaya kamar ni jawabi ta lokacin da gaida ni lokacin da aka yi min matsayi na prefectin Magariya, na ce insha Allah ni duk wanda zo wajena, kamar nan da sarki cewa shi doka a travers da net ni a dibin shi idon rahama. Mutum ko a zo wajena zan duke shi mutum kirki, sai dai in ya shi ya zubar da mutum shi tsakanin shi da shi. Raman ne mu godiya. Malam da ya zo da Nigeria Allah Ubangiji shi mai da shi da lafiya. Kuma tun da kamar muna tare shi, tun da kun san shi kamar na san shi. Insha Allah yanzu lokacin sauka ne, za mu ƙara don zumunci tsakanin da shi, wanda tambayoyi wanda suka dami na kai na wanda suka shafi magani na addinin musulunci, insha Allah za mu ga tambaye mu gare shi, kuma Allah ya sa mu yi nasara. Jama'a, Allah ya kare mu, ya tsare mu gida. Ya muku assalamu alaikum, gaisuwa ta musulunci.
Mun gode ranka ya daɗe. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ranka ya daɗe. Alhamdulillah, wannan babban abin farin ciki ne. Wannan babban abin farin ciki ne kuma abin jin daɗi ne a wannan zama da muka yi a cikin wannan babban gari mai albarka. Ɗaya daga cikin shugabanni, gwamna na garin, ya zo ya kawo mana ziyara, tare da shi muka yi karatu. Kuma alhamdulillah, cikin magunguna yana daga cikin wanda ya amfani da shi kuma aka bashi. Wannan babban nasara ne gare mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam, muna so ka mana addu'a tun daga ku da kuka ɗauki nauyin wannan shiri, da waɗanda suka taimaka mana da magani, da waɗanda suka halarta, don muna so ka sa mu cikin addu'a baki ɗaya.
To, alhamdulillah, malam ya kare da addu'a, sai mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan aiki da aka shirya ya zama dalilin tsiran mu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba rayuwar mu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala a dalilin irin wannan ayakunan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala, duk wata wahala da ake faɗi a gidan lahira, a dalilin wannan zama muna tawassuli da shi, muna fata Allah ya raba mu da ita. Duk wani alkhairi muna fata Allah ya gama mu da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله. Za mu je mu yi sallah masallaci na gidan Prefe insha Allah.